Saurayin na zuwa gida taɗi, sai uban yana ba su falon shi suna fira. Falon shi na gidan shi da za zauna suna fira da ɗakin shi, irin ga katon falon shi, ga ɗakin shi, ga komai, sai ya bayani ta zauna suna fira saurayi. Wannan ina so ya zama darasi, ya zama jan hankali ga iyaye ne. Duk inda ka ba da amana kan namiji a ɗakin ka da yakka, ka sa ido.
Sosai.
Shi yasa iyaye mu a baya suka yi hikima, in zaki zo taɗi sai a ɗaki da yariya ya rakiya.
Surveillance.
Tana sa ido, tana kallon abin da ke faruwa. To wannan tsautsayi kuma sai sa za ta fi ɗaki, sai ta je ta ka zama ɗaki a gida. Kar kuwa maka can baya. Alhaji ya bar falon shi da yashi da wannan saurayi suna fira. Kullum ne wani firar su, in ya za baba ina wani lafiya lafiya, sai tafi. Ranar ya fita da dare, baban sai mantuwa ya dawo. Yana shigowa sai ga ba sa falo. Duk da bai ga sa falo ba, sai ya tafi waɗaka, sai ya fara karo da bulabujin saurayi.
A inna lillahi wa inna
A can yayi da wannan shi a gefe. A'a, kawai sai ga zai yashi.
Subhanallah.
Yana zuwa cikin bedroom ɗin shi, kan gadon shi, ya tadda yashi da saurayi na a kwance.
Ɗakin shi baban?
A ɗakin shi, bedroom ɗin shi, turakashi, inda yake kwanciya, inda uwar take zuwa ta kwanta.
To wani karfali ne haka?
Har ya zo kansu ya tsaya, ba san me ke faru ba, san ma ya shigo ba.
To uwan nata fa?
Tana can ciki. Ai ɓangaren uban ne ai na gaya maka yana barin su. Ai ɓangaren shi ne.
An aza kawai ya tafi shikenan, sai wasu.
Kullum da ma ka yi mutum ya dawo. To ranar ma tsautsayi ne, mantuwa ya dawo. Sai ya ce sannun ku da aiki. Sai fa
Ba ma na farko ba kenan, ba mamaki.
Ina, sai suka tashi kame kame, gashi wurin kayansa aje, ga su can a tsaye. Ta tashi, ya ce ke kalle ki, ko kunya ma baki ji ba? Ya ce bai shi kenan, kalle ki, ko kunya baki ji ba? Ta fi ki shiga gida da kayanki. Akwai ƙofa ta shiga ka cikin gidan, ta linkin zuwa can, ta ɗauki kayan ta haka a guje ta shige ciki. Shi kuma saurayi ya tsugune ya tsaye haka, baba, baba, dan Allah ka ya aure, baba ka yafi mai cewa yaro. Ya ce baka amana gida na, ɗaki na, in ce ka zauna saboda ban so ku zauna waje, na baka na mutunta ka, gidana, tirakata, ƴata, gadona.
Nan yayi yawa.
Ya ce yaro kaka damu. Baban sai daga waya, ya ciro waya, ya kira abokin shi, hello, wane kana ina? Zo da Allah same ni a gida, yana cikin ɗaki, zo da Allah zo, ba zan samu zuwa majalisa ba, zo. Shi kenan abokin shi Alhaji ya tawo a guje shi ma da mota, tunda ya san dai akwai matsala. Yana shigowa ya faɗo falon shi, irin abokin da aminin shi ne, ba wani abin nan. Yana shiga ya ga yaro sintir. A'a. Wannan ba ɗanmu ba ne? Ce wallahi ka gan shi nan da yakka nan yanzu ta da su a kan gadona, na zo neman tuwon dawo. Ce subhanallah. Baban shi ko a jikin shi.
Ha.
Ce ba damuwa yaro, ka ba kanka. Ya ce ba komai Alhaji, bismillah. Sai kulle ƙofa, baban ya kwaɓe, shi ma abokin ya kwaɓe. Baban ya ce ka za ka fara ko ni zan fara?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aboki ya ce a bismillah. Baban ya ce yaro juyo bayan ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Juya yaro, juya kawai. Wallahi da ka sa albara.
To ya faru wani gama in baka labarin wani makamanci irin wannan, amma shi sabanin haka ne.
Yaron na ya juya ya ladabi.
Ka ni na saurari labarin nan.
Yadda ya ce Baban tun ƙarfe goma sha ɗaya, goma da rabi na dare suka fara bayanin wannan abu.
Kaman da gaske, kaman ba da gaske ba. Ya za ka kama 'yarka da wani kuma kai ma ka zo ka ce za ka yi amfani da shi.
Idan uban yayi ya gama, sai abokin yayi ya gama, haka sai dinga yi har sai da asuba.
Kai, an yi gidan labaran nan.
Da rarrafe.
Kamar yan sanda aka kai shi ba.
Anya ko wani labari kuna tace shi kuwa? Anya wannan da gaske ne? Ku dai me ra'ayinku?
Aka kira mu 'yan ɗaukar labari.
Kun yarda da labarin nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba?
A garin Kaduna bai faru wallahi.
Subhanallah.